Ne wannan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد, فيا أنقوى السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu har ya zuwa ganin zagayowan wannan wata na Ramadan na shekara hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na 1444, wanda ya yi daidai da irgen miladiya 2023. Kuma Allah ta'ala ya ba mu lafiya da dama na ci gaba da wannan karatu da muke na tafsirin Alkur'ani, tafsirin mata a wannan masallaci na Imamu Malik ibn Anas da ke bayan Sabon Ƙaura, da ke bayan ATBU a nan cikin garin Bauchi. Za mu tashi a inda muka tsaya bara a aya na nawa?
Aya na 65.
Aya na 65 da ke cikin Suratul Araf, inda Ubangiji ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Ubangiji ta'ala ya faɗi a wannan sura ya ce: wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Ma'ana alal haƙiƙa mun aiko ko mun aika wa ƙabilan Adawa ɗan uwansu Hudu. Hud shi ma ba'ade ne, sai aka aika shi a matsayin manzo, aka mai da shi manzon Allah ya zuwa ga ƙabilarsa. A daidai lokacin da ƙabilarsa suka bautata wa gumaka, suka koma bautan gunki maimakon bautan Allah subhanahu wata'ala. Da ya isar da saƙon Allah sai je ce musu: ku bautata wa Allah shi shi kaɗai, kuma ku sani ba ku da wani abun bauta wanda ya cancanci ibada bayan Allah mai girma da ɗaukaka. Don haka ne akhlisu lahul ibada, don haka ku yi ibada da ikhlasi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ƙara da cewa: ala tattaquna azaballahi wa sukhtihi alaikum, shin ba kwa jin tsoron azaban Allah da kuma fushin Allah a kanku? Dangane tafsirin wannan aya, Imam Muhammad ibn Nasir Sa'di ko ya faɗa a cikin littafinsa Tafsiru Karimin Taisiru Karimin Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, Yake cewa ma'anan aya shine wa arsalna ila adin al'ula allazina kanu fi ardil yaman. Allah ta'ala ya tura wa ƙabilar Adawa. Adawa Larabawa ne waɗanda suke ƙasan Yaman. Ma'ana ya tura musu ɗan uwansu a cikin jini, ɗan uwansu na dangi, na dangantaka, mai suna Hudu alaihi salam. Ya zo ya du'uhum ila tauhid, yana kiransu zuwa ga tauhidi. Tauhidi shine babban abin da ake kiran kowa da kowa ya zo ya riƙa, domin shine babban matsala na farko da mutane suke samun kansu a ciki. In an ce tauhidi shine kaɗaita Allah wajen ibada, kaɗaita Allah wurin komi da komi. Da Allah ta'ala shine ke tasrifin al'amura. Allah ta'ala shine ke sarrafa komi da komi, mu'amalarka, ci gaban rayuwanka, ibadarka, ɗaukawanka, ajiyewarka, dukka yarda ka yi imanin cewa Allah ta'ala shine yake yi.
Na'am.
Wannan shine babban abu. Ko da ka yarda da aƙida na musulunci, ko da kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, amma idan abu ya same ka za ka ce an maka ne, sa hannu ne, sa ƙafa ne, ƙetara ne, tsallaka ne, jifa ne, wane ne, maita ne, sikiret ne, duk irin waɗannan yana raba ka da tauhidi. Babban abin da ake son mumini ya yi imani da shi shine wannan tauhidi ɗin, kuma shine abin da ake jayayya da ɗan adam har yau. Jama'a muna fahimta? Muminin da ya tauhidi shine wanda yake mai da al'amarinsa zuwa ga Allah. Abin da ya same shi Allah, abin da ya rasa Allah, in ya mutu Allah, in ya rayu Allah, in ya rashin lafiya Allah. Kul inna sahaya inna salati wa nusuki
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
la sharika la.
لا شريك له.
Na'am.
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Allah ya ce ka gaya musu ya Muhammad, domin ka koya musu, ka ba su darasi, ka ce musu qul inna salati, ka gaya musu sallata da kuka ga nake yi, wa nusuki da yankana, wa hayatiya da rayuwana, wa mamati da mutuwana, wato komi da komi na al'amari na lillahi, ina yin su ne don Allah, kuma na miƙa su ne ga Allah. Komi ya same ni Allah, komi na rasa Allah. Wa bizalika umirtu, da hakan aka umarce ni cewa in sanar da kowa da kowa. Wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon wanda ya miƙa wuya a wannan ƙa'ida. Wannan ita ce ƙa'ida na musulmi wanda zai rayu cikin sauƙi. Amma idan ya saba ma wannan ƙa'ida ɗin, zai rayu cikin ƙunci, zai rayu cikin ɓacin rai, zai rayu cikin tuhuma, zai rayu cikin zargi, wanda kuma ba zai masa amfani ba. To Ad sai ya tafi zuwa ga mutanensa, Hudu sai ya tafi zuwa ga mutanensa Adawa, yad'uhum ila tauhid wa yanhahum an shirki, yana hana su shirka, wa tughyani fil ard, yana hana su ɗagawa a doron ƙasa, jiji da kai a doron ƙasa, jin shi wani ne, ba wanda ya isa ya masa kaza, waye isa ya mun kaza. Duk Hudu ya karantar da al'ummansa wannan su daina. Qala lahum, ya ce musu, ya qaumi ibudullaha, ya ku jama'ata, ku bautata wa Allah, malakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah in ba Allah ba, afala tattaqun, shin ba kwa jin tsoron fushin Allah, shin ba kwa jin tsoron azaban Allah? In aqamtum ala ma antum alaihi, idan kuka doge akan tsarin da kuke yi ɗin nan na ƙin bautatawa Allah, na bautan gumaka, na rasa shugabantar da ko na ƙin shugabantar da Allah a bisa al'amarinku. Falam tastajibu walan qadu, idan kuka ƙi ku ansa, kuka ƙi miƙa wuya wa Allah.
At-Tantawi a cikin tafsirinsa Al-Wasit na daidai wannan aya ya faɗi wata magana a inda yake cewa tilka hiya qissatu Hudin alaihi salam. Wannan shine kissan Hudu alaihi salam ma'a qaumihi, tare da mutanensa, kama hakata suratul A'raf, kamar yadda wannan sura suratul A'rafi ta rawaito mana. Wa qad waradat aidan fi suratul ukhra, sannan wannan kissa ta zo a wasu surorin, minha, daga cikin surorin da ta kawo mana kissan yadda ta kaya tsakanin Hudu da mutanensa Adawa, akwai kissan da ke cikin suratu Hudin, akwai wanda take cikin suratul Shu'ara, akwai wanda take cikin suratul Ahqaf da sauransu. Sai ya gaya mana takaitaccen kissan Hudun nan, yace wa yantahi nasbu Hudin ila Nuhin. Shi dangantakan Hudu yana karewa ne zuwa ga Annabi Nuhu alaihi salam, kama qala ba'd al-mu'arrikhina, kamar yadda wasu daga cikin malaman tarihi suka gaya mana. Fa huwa, domin Hudu shine Hudu ibn Abdullahi ibn Rabahin ibn Khaludin ibn Adin ibn Ausin ibn Irmin ibn Samin ibn Nuh. Wannan shine tarihinsa. Asalin sunansa Hudu, wanda ya haife shi Abdullahi, Abdullahi ya haifi Rabah, Rabah ya haifi Khalud, Khalud ya haifi Ad, Ad ya haifi Aus, Aus ya haifi Irmi, Irmi ya haifi Sam, Sam kuma ya haifi Nuhu. Ashe tarihinsa ya tafi har ya zuwa ga Nuhun alaihi salam. Wa qaumuhu hum qabilatu Adin, mutanensa, inji Tantawi a cikin tafsirinsa, yace mutanensa su ne ƙabilar Adawa, nisbatun ila abihim, an danganta wannan ƙabila ne ya zuwa ga babansu, allazi kana yusamma bi hadha ismi, wanda ake kiran shi da wannan suna. Wa kanat masakinuhum bil Ahqaf bil Yaman, su suna zaune ne a wani Ahqaf, a kwazazzabe, kogo kogo, ko kwazazzabo a Yaman, a ƙasar Yaman. Yanzu mun san Yaman ko yana Saudiya ko. Wal ahqafu jam'u huqfin wa huwa ar-ramlu al-kasir al-ma'il. Al Ahqaf ɗin nan jam'u huqfin, ma'anan huqfu huwa ar-ramlu al-kasir, rairayi mai tarin yawa. Ma'ana su suna tsauni ne amma ba na dutse ba, na tarin ƙasa, tarin rairayi, haka suke zama a wani. Su ne mutanen Salihu. Wasu Adawan kuma, ma'ana wasu wannan ƙabilan a wani wuri, sai Allah ta'ala aiko musu Salihu alaihi salam. Sai a Tantawi ya ce faɗin Allah da ya ce wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ko yace zuwa ga Adawa mun aiko musu ɗan uwansu Hudu, a inda yace ya ku mutane na, ku bautata wa Allah, ba ku da wani Allah sai Allah. Wannan za a gina shi akan faɗin Allah da yake cewa walaqad arsalna rusulana, ko waqad arsalna nuhan ila qaumihi, wa ma'ana arsalna ila qabilati adam akhahum hudan faqala lahum ma qalahu kullu nabiyyin liqaumihi ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ma'ana Allah ta'ala ya aiko da Hudu ya zuwa ga jama'ansa. Hudun ya gaya musu dukkan irin abin da annabawa suke faɗa wa mutanensu, shine batun nan guda ɗaya, a bautata ma Allah shi shi ɗaya, a tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. Abul Hayyan yake cewa wa fi qawlihi afala tattaqun isti'tafun wa tahdidun ala tahsil taqwa. Abul Hayyan yace idan kuka lura da faɗin Allah da yace afala tattaqun, ashe ba za ku ji tsoron Allah ba, ashe ba za ku kare kanku daga fushin Allah ba. Yace wannan magana akwai isti'taf. In an ce al-istitaf shine rarrashi. Mutum ne yana abu laifi ne, amma kana masa magana a hankali, kana rarrashin sa, haba kai kuwa, kai tunani mana, bai kamata kai abu kaza ba, a ji tsoron Allah fa, a sani fa za a kamu da Allah. Ana rarrashi ala tahsili taqwa, domin su samu taqwa, musamman ma mutanen da suke yin shirka. Dole sai ka yi rarrashi, dole sai ka yi nazari, ka ba su.
sun yi nazari, sun yi tunani, dole sai ka bi a hankali. Kar ma mata su ji labari, kila mijinta yana wulaƙanta ta, ko ba haka ne ba? Babban babban matsalan da mata suke samu shine idan aka aure ta tana sabuwa, to magananta maganan zuma ne. Alaisa kazalika? Tana sabuwa magananta maganan siga ne. Amma fa idan ta mana ce ta koɗe ba, idan ta tsufa to sai maganan ta kuma maganan maɗaci. Alaisa kazalika? Kaga abin da mata suke fuskanta kenan, wannan kuma matsala ce. To a lokacin da ta ga ba ta juwa, ba ta ɗaukakuwa, sai ta ce za ta haɗa baki da malam boka kenan. Haɗa baki da boka ya ƙulla kaza, ya bata kaza, ya yi waye waye waye, ya yi waye, saboda buƙatanta shine abin da da ta saba da shi ya sake dawowa. Allah ta'ala kuma ya hana, domin wannan abin da kike yi din shirka ne. Su kuma za su ce ai Allah ma ya ce tashin taimake ka, ko ba suke fara?
Na'am.
Wai Allah ma ya ce kar ka zauna haka, Allah ma ya ce tashin taimake ka. Ehe, har ta gaya ma ƙawanta, malami ya je ya ce mata ta kawo abu kaza, ta kawo abubuwa na shirka, abubuwa na haram, ta ɗiba a kintsima mishi a ciki. Wata ma har dattin farcenta ma ana cewa ta ciro dattin farcenta. Alaisa kazalika? Dattin farce fa. Kai, mata mugaye ne. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Manyan faratunta na kafa da na hannu.
Eh.
Sai a kawo a ƙona da gashin gaban goshi. Sai a ƙona a haɗa da wani rubutu a yi allura da kuma ba shi.
Eh, a yanke farce na babban yatsa da gashi, gashin gaban goshinta ko nashi?
Na babban yatsa. Na tafi.
A nata na nan. Ni nan dinga lura ran da na ga gashin nan a yanke, na san an yi ta.
Sai a ƙona.
Ana kona.
Sai a yi allura wa lemo da wani rubutu sai a haɗa.
A ba shi ya sha, shikenan kawai ya zama mijinta ce. Idan ya fara ya ce eh, ce to. So Allah ya sauwaƙe. Wayannan abubuwa aljanu ne suke ba da umarni a yi su, kuma idan aka yi su, su aljanun ne za su shiga jikin shi miji ɗin a lokacin, kamar da Allah ya ce min sharri waswasil khannas allazi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. A lokacin duk abin da take buƙata sai su ɗin sai su sa shi yayi, ko ya sani ko bai sani ba. To illar shine su ɗin ba za su zauna haka kawai ba, ba tare da sun cutar da shi ba, kuma ba tare da sun cutar da ita ba. Allah ta'ala ya sauwaƙe, Allah ya tsare mu. Walamma kana ma halla bi qaumi nuhin min amri tufan waqi'atun lam yazhar fil alami mislaha, qala lahum inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Wa waqi'atu hudun kanat masbuqatun bi waqi'ati nuhin, wa ahada an-nas qaribun biha, faktafa hudun bi qawlihi lahum ala tattaqun. Wannan takhriji bari ku ji shi. Malam ya ce mana walamma kana ma halla bi qaumi nuhin, saboda irin abin da ya faru da mutanen Nuhu, abin da ya faru da mutanen Nuhu na al'amarin tufana, wani abu ne wanda ya faru a tarihi kafin zuwan shi ba a taɓa yin abin da ya kama da shi ba, kuma har yau ba a taɓa samun bala'in da ya kama da wannan ba. Kun tuna a bara mun yi tafsiri, mun yi bayani akan abin da ya faru, ko kun manta? An tuna ko abin da ya faru da mutanen Annabi Nuhu na ruwan tufana, inda aka yi ruwa kowa a duniya ya mutu, komi ya ruguje in banda waɗanda suka shiga jirgin Annabi Nuhu. To tsakanin wannan kes ɗin da mutanen Adawa ɗin nan, shekarun ba daɗewa ba ne ba, suna jin labari domin shekarun bai daɗe sosai ba. Muna tare? Shi yasa Annabi Hudu alaihi salam yake gaya wa mutanensa ya ce ala tattaqun, ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku tuna abin da ya faru nan fa da kakanninku, bai wuce kaka biyu ba. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya sauwaƙe. Yace ala tattaqun wal ma'ana ta'rifuna anna qauma nuhin, ai kun san cewa lalle mutanen Nuhu alaihi salam lamma lam yattaqullaha, saboda ba su ji tsoron Allah ba, wa abadu ghairahu, saboda sun bautata ma wani wanda ba Allah ba, halla bihim zalikal azab, sai wannan azaba ya tabbata kansu, allazi ishtahara khabaruhu fid dunya, azabar da labarinsa ya shahara a duk duniya. Duk duniya babu wani wanda labarin ruwan tufa na bai kai masa ba. Me yasa ya faru da su irin wannan azaba? Saboda sun saba ma Allah. Don haka ne sai Hudu alaihi salam ya takaita musu labari, ya ce ala tattaqun, isharatan ila tahwif bi tilka alwaqi'ati almashhura, domin ya musu ishara ya tsoratar da su da wancan waƙi'a da ya faru, shahararren waƙi'a. Yace haba ko kuwa ba za ku ji tsoron Allah ba? Ku sani fa ga irin wa'ancan mutane da su ma suka yi irin wannan laifi, ga yadda makomansu ya kasance. Kamar yanzu ne da muka karanta Alƙur'ani mun samu kissan Hudu, kafin nan mun samu kissan Nuhu alaihi salam, sai mu ga wasu suna aikata irin wannan aikin na shirka ma Allah. Dole mu gaya wa bayan Allah mu ce a faji tsoron Allah, kada fa a faɗa kwata. Allah ta'ala ya tsare mu. Imamul Bagawi ko ce Ibn Kasir ya ruwaito daga Muhammad ibn Ishaq yake cewa hum min waladi Adam ibn Irmin ibn Ausin ibn Samin ibn Nuhin. Qultu wa ha'ula'i hum adul ula. Ibn Kasir yace wayannan adawa da ake magana a kansu su ne adawa na farko, wato su ne mutanen Ad, sunan babansu kenan wanda ake kiransu adawa. Ad ɗin kuma ɗan Irmi, kuna jin ana kiran suna Krista sun fi sa suna Irmiya ko? Daga Irmi ɗin nan ne Irmiya, Laraba suna ce Irmi, Turawa ko Krista ce Irmiya. Irmi ɗin kuma Ibn Aus Ibn Sam, akwai Sam, ina jin mutane suna sa suna Sam ko Samu, zaka ji ana ce Samu. Na san mutum ɗaya ana ce mishi Samu, musulmi ne ko? Samu ɗin kuma Ibn Nuhin ɗan Nuhu. Shi yasa malai yake cewa wayannan su ne adawan farko allazina zakarahumullah, wanda Allah ta'ala ya ambace su, wa hum aulad Ad ibn Irm allazina kanu ya'una ila al-amadi fil barri, su ne wa ada wanda suke komawa a ainihin kan tudu su je su makale a jikin tsauni, inda Allah ta'ala yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin ko irama zatil imadi
ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد.
Allah ta'ala ya sake maganarsa cikin suratul Fussilat inda Allah ke cewa fa amma adun fastakbaru fil ardi.
أما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشهد منا وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
من أشد منا قوة. Malam Ibn Kasir yake cewa irin wayannan adawa su ne waɗanda Allah ta'ala ya faɗe su a cikin suratul Fajri, inda Allah yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin, shin baka gani ba yadda Allah ta'ala ya yi wa ya aikata, yadda Ubangijinka ya aikata da adawa, irama zatil imad, mutane Iram zatil imad ma'abuciya tsauni, wato ma'ana su suna taruwa ne suna Suna rayuwa ne, ba sa yin gini su, ba sa yin mene gini. Gashi wurinsu kuma wuri ne mai yashi, amma inda yashin ne ya taru su kuma ya su zauna a ƙasa. Manyan mutane ne dogi ƙarfafa, wanda ba taɓa yin ƙarfafan mutane dogaye irinsu ba. An nuna wasu bidiyo na gyauran irin waɗannan mutane wanda da abinda Allah ta'ala ya musu shine da ya tashi halaka su ya turo iska ne, iska ɗin ta dinga burwaya a wurin waɗannan manya-manyan tsaunuka na iska da suke zama a ƙasa a gindin shi, sai gaba ɗaya iska ya dinga jujjuya abun, ya dinga jujjuya su gaba ɗaya, aka halaka su kwata-kwatan su gaba ɗaya. To wasu kuma wannan yashin ne sai ya binne su da ransu, yashin sai ya binne su. To a yanzu scientific discovery, ci gaban zamani da bincike da ake yi na zamani, an gano wasu mutane wanda suke turbuɗe a cikin ƙasa, kuma amma gangan jikinsa wanda aka gano ɗin bai lalace ba, amma illa yaka wajen ciki, wajen ido ɗin nan ya riga ya yi ne, ya yi rami, ya yi kogo. Mutanen da suka gano kamar mutum zai kai kamar mutum biyar za su shiga kwarmin idon mutum ɗaya a cikinsu. Mutum nawa na ce? Mutum biyar suna cikin kwarmin idon shi da yake yana kwance ne gawa, ga wasu a tare a cikin fatan kunne. Saboda tsaban yadda Allah ta'ala ya gina su, ga tsayi ga kauri, ba ruwansu da yin gida, haka kawai suke rayuwa kamar dabbobi a daji. Amma Allah ta'ala ya aiko musu da manzo, ya ce musu su daina shirka, su daina bin aljanu, su daina bin bokaye, su daina bin shaidanu, su koma su bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala. To kafin a halakar da su, da an halakar da ‘yan uwansu kuma larabawa, su wayannan ma larabawa ne, wayancan ma larabawa ne, mutanen Nuhu alaihi salam. An halakar da ‘yan uwansu da tufana, shi yasa annabin su yace musu ala tattaqun, ba za ku ji tsoron abin da ya faru wancan karan ba, kar ku ya faru da ku. A nan kuma Allah yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'adin irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda ba a taɓa halitta misalan irin wannan halitta ba a dukkan garuruwan duniya gaba ɗaya. Ko kun taɓa jin halittar da tsaban girman su mutum ɗaya, mutum biyar a irin mutanenmu na yanzu za su shiga ƙurmin idansa? Akwai? Babu. Yasa Allah ce allati lam yukhlaq mislaha fil bilad. Allah ta'ala ya sake gaya mana su wayannan adawa a cikin Alqur'ani, a cikin suratul Fussilat, yace fa amma adun, amma adawa fastakbaru, sun nuna girman kai, sun yi la'akari da girman jikinsu da faɗinsu da tsayinsu, fastakbaru, suka yi girman kai fil ardi, a doron ƙasa, bi ghairil haqq, ba tare da gaskiya ba, wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, ku gaya mana wane ne ya fi mu ƙarfi? Saboda a lokacin da suke raye babu wani halittar da ya kai su ƙarfi. Ƙarfi, man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi mu ƙarfi? Suna rayuwa ne fa ba ruwansu da jin tsoron zaki ko kura ko damusa ko wane ne, in ya ga zai iya bismillah. Jama'a muna gane? Adawan da suka ce wa annabinsu Hudu alaihi salam, suka ce man ashaddu minna quwwa, wane ne ya fi su ƙarfi? Sai Allah ya ce awalam yarau, shin ba su gani ba, ba za su yi tunani ba su gano annallaha allazi khalaqahum, Allahn da ya halitta su, huwa ashaddu minhum quwwatan, ai ya fi su ƙarfi. Allahn da ya halitta su ya fi su ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun, amma sai suka kasance suna yin jayayya da ayoyinmu, inji Allah. Wa qad kanat masakinuhum bil Yaman bil ahqafi wa hiya jibalur ramli, yace wuraren zaman su yana nan a Yaman. Ba kuna jin ƙasan Yemen ba? Eh? To guraren da suka zauna suka yi rayuwa yana nan, in kana da kuɗin ka je ka biya da ka gani.
Wa huwa jibalur ramli, duwatsu ne na rairayi, sai ga rairayi ƙasa kenan ya yi toro ko a sama kamar babban dutse. Mu yanzu ai dutse a nan mu iska in yazo zai in ba iskan azaba ba ai ba zai karji dutse ba ko? To amma su nasu tarin ƙasa ne yake yin irin wannan. Qala Muhammad ibn Ishaq, Muhammad ibn Ishaq yake faɗi, ya ruwaito daga Muhammad ibn Abdullah ibn Abi Sa'id al-Khuzai daga Abi Tufail Amir ibn Wasila yake cewa sami'tu Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yaqul, naji Ali dan Abi Talib Allah ya ƙara masa yadda yana cewa li rajulin min Hadramaut, yana gaya ma wani mutum da ya fito daga ƙasan Hadramaut yace har ra'aita kasiban ahmar tukhalituhu marada takhalituhu madratun hamra zal araki wa sidrun kathir binahiyati kaza wa kaza min ardi Hadramaut, hal ra'aitahu? Qala na'am ya amiral mu'minin, wallahi innaka latana'tahu na'ata rajulin qad ra'ahu. Qala la walakinni qad huddithtu anhu. فقال الهضرمي وما شأنه يا أمير المؤمنين؟ قال فيه قبر هود عليه السلام. علي رضي الله عنه ya haɗu da wani mutum daga ƙasar Hadramaut wanda yake wannan ƙasar. Ku tuna da zamanin da adawan, kun san zamanin yayi nisa ko? In aka haɗa shi da zamanin Ali, domin zamanin Ali ɗan Abi Talib shine zamaninmu. Zamaninmu yanzu rasuwan Ali ɗan Abi Talibin, ba kuna jin Ali ɗan Abi Talib ba, Sayyidina Ali? Rasuwan Sayyidina Aliyu ya zuwa yanzu bai wuce shekara 1500 da ɗan motsi ba, bai kai da 600 ba. Eh? Ah, sorry. Eh, haka ne, bai kai da 600 ba. To amma wayannan mutane su kuma shekara dubbai ne ya wuce. To sai ya ce masa, shin kai ɗin nan ka taɓa ganin wani tarin ƙasa a wuri kaza, a wuri kaza, kusa da abu kaza? Ya kwatanta masa. Sai ce eh, a garinmu na taɓa ganin wajen. Wallahi ka kwatanta kaman wanda ya gani. Sai ce ban taɓa zuwa ba, amma an bani labari an kwatanta mu wannan wurin da ka gani nan ne kabarin Hudu alaihi salam yake. Jama'a muna gane? Su kansu manya ne, kaburburan su ma manyan kabari ne. Jama'a muna fahimta? To abin da izina, abin lura, abin faɗakarwa a nan shine, in kana gadara da kuɗi ne baka kai su ba, in kana gadara da ƙarfin jiki ne baka kai su ba, in kana gadara da girma ne baka kai su ba, amma da suka saba ma Allah, Allah ta'ala ya markaɗe su. Don haka kai ma ka ji tsoron Allah, kada fushin Allah ya tabbata a gare ka, ba yadda ka iya. Bature ma kaɗai aka haɗa ka da shi ya isa ya gama da kai, ballantana kuma an jarrabe ka da kwalara. Allah ya kazalika.
Gaskiya ne.
Ko wani ciwon da ba gaira ba dalili, a yi ta zuwa a yi gama gwaje-gwaje ba a san ta ina yake ba. Allah ta'ala ya tsare mu. Yace rawahu Ibn Jarir wa hadha fihi fa'idatun anna masakinahum kanat bil Yaman wa anna Hud alayhi salam dufina hunaka wa qad kana min ashrafi qaumihi nasaban. Yace wannan hadisi da muka karanta Ibn Jarir ne ya kawo shi, a cikin sa akwai fa'idodi masu yawa inji Ibn Kasir. Yake cewa daga cikin fa'idan na ɗaya mun gane cewa garuruwan adawan farkon nan yana Yaman ne. Na biyu mun gane cewa kabarin su na kabarin annabin su annabi Hudu yana nan a wurin, an binne shi a wurin ne. Na uku mun gane cewa Hudu alaihi salam mutum ne wanda ya fi su ɗaukaka da daraja na dangi. Sannan wali annar rusula salawatullahi alaihim innama yab'athuhumullahu min afdalil qaba'il wa ashrafihim, domin Allah ta'ala yana tada manzanni ne a cikin ƙabilan mutane, ƙabilan da ya fi su, ya fi sauran ƙabilu daraja da ɗaukaka.
A cikinta ne ake cire annabawa. Walakin kana qaumahu kama shaddada khalquhum shaddada ala qulubihim. Mutanensu kamar yadda Allah ya tsanani akan zuciyansu, sai ya sake sa tsanani akan zukatansu da gangan jikinsu. Wa kanu min ashaddil umami takziba lil haqq, suka zamo daga cikin al'umomi su ne suka fi tsananin ƙaryata gaskiya. Walihaza da ahum hudun, don haka ne ma Hudu ya kiraye su alaihi salam ila ibadatillahi, ya zuwa ga bautan Allah wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, wa ila ta'atihi wa taqwa, ya kiraye su zuwa ga da'a ma Allah, wa taqwahu, ya kiraye su zuwa ga tsoron Allah. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ta'ala ya sa mu ji tsoronsa, Allah ta'ala ya sa mu dace da daidai. Imamu Tabari ya ce dangane da tafsirin wannan aya, ya ce Abu Jafar yana cewa يقول تعالى ذكره: ولقد أرسلنا إلى عاد أخاهم هودا، ولذلك نسب هودا لأنه معطوف به على نوح عليهما الصلاة والسلام. قال هود: يا قوم اعبدوا الله، فأفردوه له الإبادة ولا تجعلوا معه إلها غيره. معناه هود يجيا ومتاننسا ku tsayanta bauta wa Allah shi shi kadai, wala taj'alu ma'ahu ilahan ghaira, kada ku haɗa Allah da wani, fa innahu laysa lakum ilahun ghairuhu, saboda ba ku da wani Allah in ba Allah ba. Wannan shine abin da Imam Tabari ya faɗi. Kafin mu karkare wannan aya, za mu karanta bayanai na tafsir ɗin Ibn Ashur. Ibn Ashur ya ce an yi saɓani dangane da nasaban Hudu alaihi salam. Wasu mutane suka ce huwa min zuriyati Adin, faqala alqa'iluna bi hadha huwa ibnu Abdullahi ibnu Rabah ibnu Khalud ibnu Ad, wa qila huwa min zurriyati Sam jaddu Adin wa laysa min zurriyati Ad. Yace an yi saɓani dangane da Hudu, shi asalinsa zuriyan waye ne? Wasu mutane suka ce Hudu yana daga cikin zuriyan Ad, wato kenan sai a ce shine Hudu ɗan Abdullahi ɗan Rabahi ɗan Khaludi ɗan Ad. Wasu suka ce a'a, shi yana daga cikin zuriyan Sam ne. Sam shine jaddu Ad, kakan Adu kenan, to shi yana cikin zuriyar Ad ne, kaga ai zuriyar Sam ne. Kaga ina daga cikin zuriyar Sam ne, tsakaninsa da Nuhu alaihi salam mutum guda ne, annabi guda ne, shine Sam. Sam ɗin ɗan annabi Nuhu alaihi salam kenan, ashe Nuhu alaihi salam kakansa ne. Sun faɗi wannan saboda ku tuna ayan yana tuna musu ɗan abin da ya wuce baya ba tare da daɗewa ba, inda ke cewa ala tattaqun, ashe ba za ku ji tsoron kada abin da ya faru baya yanzu ya sake faruwa da ku ba. Suka ce wa laisa min zurriyati Adin, ba yana daga cikin zuriyan Adawa bane. Wal qa'iluna bi hadha, waɗanda suke faɗin wannan, qalu, suna cewa huwa Hud ibn Shalih ibn Arfasht ibn Samin ibn Nuh. Wato mana tarihinsa shine Hud ibn Shalih ibn Arfashta ibn Sam ibn Nuh. Wa zakara al-Baghawi an Ali, Imam al-Baghawi ya ambato mana kissa daga Aliyu, anna qabrahu bi hadara mauta min kasibin ahmar, wa anna Abdurrahman bin Basabit anna qabra Hud bayna ar-rukn wal maqam wa Zamzam. Kenan an samu riwaya guda biyu dangane da kabarin Hudu a ina yake. Wasu suka ce kabarinsa yana Hadara Maut, amma Abdurrahman ibn Sabit ya ce a kabarinsa yana tsakanin rukunul Yaman da Makama Ibrahim da Zamzam. Ko kenan yana ƙasar Saudiya, yana Makka kenan, har ma ga place ɗin da yake yana tsakanin rukunul Yaman da kuma Makama Ibrahim da Zamzam. Wa Adun urida bihi alqabila wa saga sarfuhu li'annahu thulathiyun sakinun wasfi. A taƙaice wannan shine Tarihin yadda ta kasance tsakanin Hudu da jama'ansa Adawa. Kuma za mu dakata a nan, sai in Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Eh? Yawwa.